Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen tabbatuwar zuciya da samun annashuwa. Idan ba manta ba, muna nan muna yin bayani ne akan manufofin kissoshin Alkur'ani. Me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kawo labaran su Annabi Nuhu da labaran su Annabi Ibrahim a cikin Alkur'ani mai girma? Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo labaran al'ummomin da suka gabata shine domin ya saita ya kuma gyara ɗabi'un mutanen da suke sauraron waɗannan ƙissoshin. Yanzu idan ka ɗauki ƙissar Annabi Shu'aib da mutanensa, za a gane munin tauye mudu da kuma mushkilolin da suke biyo baya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Alƙur'ani, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Mutanen Madiyana an tura musu da Annabi Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Sai yake cewa ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba fa ku da wani Ubangiji in ban da shi. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Tabbas hujja daga Ubangijinku ta zo muku. Fa awful kaila wal mizan, ku dinga cika mudu da kuma ma'auni. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum, kada ku dinga tauye wa mutane haƙƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku dinga yin ɓanna a bayan ƙasa bayan Allah ya riga ya gyara ta. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Wannan shine yafi alkhairi a gare ku in har kun kasance muminai. Wala taq'udu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwaja. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kayfa kana aqibatul mufsidin. Kaga a nan gurin Annabi Shu'aib idan ka kalla yana ta ƙoƙari ne yadda zai gyara ɗabi'un mutanensa. Shi yasa ya hana su awo da tauye mudu, ya umarce su da cewa su rinƙa yin awo da cika mudu. Haka idan ka kalli kissa Annabi Lut, a ta'tuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum. Yanzu ya za a yi komai da komai gashi Allah ya halatta muku mata waɗanda za ku ji daɗi da su, ya za ku je kuna zakkewa maza? Me yasa kuke yin haka? Kaga duk wanda ya tsaya ya tunani yana karanta wannan kissa, idan yana yin luwaɗi wannan sai ya sa ya daina, saboda zai ga cewa luwaɗi shizuz ne jinsi, baya kan turba wacce take da daidai. Saboda haka yana daga cikin fa'idojin ƙissoshin Alƙur'ani shine ƙissoshin Alƙur'ani suna taimakawa wajen gyara ɗabi'un mutane. Yanzu idan ka ɗauki ƙissa Annabi Saleh da mutanensa Samudawa, kaga sun nemi ya kawo musu aya, ya kawo musu aya na taguwa wacce ta fito daga dutse, ya ce musu laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, rana ɗaya ta sha ku kuma yini ɗaya ku sha. Amma daga ƙarshe suka ƙi yadda. Kaga da aka tashi idhin ba'ath ashqaha, saboda haka ɗaya daga cikin su, ɗaya daga cikin mutanen banzan su ya tashi ya je ya kashe ta. Ƙarshe me ya faru? Sai aka hallakar da su. Kaga wannan kissar ta hanyar ta zaka gane cewa bin dokokin Allah da kuma tafiya daidai yana daga cikin abubuwan da za su taimaka maka wajen ya zama cewa ka samu jin daɗi da kuma annashuwa. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo kissoshi a cikin Alƙur'ani shine domin ya ganar da mutane irin darussa da za a iya samu a kowanne abu da ya faru. Kaga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo kissa Annabi Yusuf sura guda cikakkiya, sai ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Wannan kissar da ta faru to akwai abin lura ga masu hankali. Ma kana hadithan yuftara, Ba fa wani zance ba ne wanda ake ƙirƙira, ba zance ba ne da ake ƙirƙira. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani akan mutanen Annabi Lut da abin da ya faru da su a cikin suratu Safati, sai ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Ku fa tabbas kuna wucewa ta gurin su ma da safi. Wa bil layl, da rana ma, da daddare ma fa kuna wucewa ta wajen su. Afala taqilun, yanzu ba za ku hankalta ba? Kaga wannan yake nuna mana cewa yana daga cikin hikimomi da kuma abubuwan da za ka iya samu a ƙissoshi na Alƙur'ani shine ya zama cewa ka samu ibra, ka samu darsa daga abin da ya faru. Yana daga cikin hikimomi da kuma manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani shine ba don wani abu ba, saboda ya bayyana gaskiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti yana cewa a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana bayyana mana gaskiyar annabinsa a ayoyi da yawa, kamar yadda yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik. Wannan labarin da muka baka na Maryam da Zakariya da sauransu yana daga cikin abubuwan na gaibu. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam. Ai kai a lokacin da suke yin ƙuri'a ma fa baka gurin. Wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Kai a lokacin ma fa baka nan a lokacin da suke ta ƙoƙarin waye ya kamata ya ci gaba da kula da Maryam. Haka a cikin suratu Hud da Allah yake so ya bayyana cewa labaran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bai faɗa gaskiya ne, sai yake cewa tilka min anba'il ghaib. Wannan fa duk abin da muka faɗa yana daga cikin gaibu. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Da kai da mutanenka dukkan ku ba ku san wannan ba kafin mu ba ku labari. Fasbir innal aqibata lil muttaqin. Saboda haka ka yi haƙuri, tabbas kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin wata ayar, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Tabbas mu ɗin nan muna baka kissoshi ne mafi kyawu ta hanyar wannan alƙur'anin da muke wahayi, duk da cewa kai baka san su ba, daga baya muka baka labari. Haka kissa Annabi Musa, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta bi janibil gharbiyyi idh qadayna ila Musa al-amr. Saboda haka waɗannan kissoshin daga cikin fa'idojinsu idan kana karanta su za ka ƙara gane gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ƙara gane cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Don haka ƙissoshin Alƙur'ani idan mutum yana karanta su, daga cikin fa'idojin da zai samu shine za su taimaka masa wajen ya samu ƙwarewa, za su taimaka masa wajen ya zama cewa ya zama mai san alkhairi, za su taimaka masa wajen ya samu damar da zai iya tattaunawa tsakaninsa da mutane. Saboda haka ƙissoshin Alƙur'ani suna da matuƙar fa'ida, suna da matuƙar mahimmanci a rayuwa, suna kuma da abubuwa masu mahimmancin gaske. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta ana tare da tashar Wisal Hausa TV inda muke yi muku bayani akan manufofin ƙissoshin Alƙur'ani a ƙarƙashin matashiya ta bayani akan manufofin babuka daga cikin babubukan shari'a waɗanda suka ƙunsa da kuma hikimomi waɗanda za mu iya fahimta. Abu na gaba da za mu yi bayani a cikin wannan darasi mai albarka shine maqasidu darbil amthal. Menene hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misalai a cikin Alƙur'ani? Wannan abu za mu fahimta? Wannan abu za mu fahimta na buga misali da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a cikin Alƙur'ani? Tabbas kamar yadda muka sani, Duk lokacin da aka samu kamanceceniya a abu, to mutum ya fi gane wannan abun sosai da sosai. Sannan kuma duk abin da yake ba shi da makamanci, to da yawa idan aka kawo wa mutum za a ga bai fahimci abin yadda ya kamata ba. Don haka akwai abubuwa da yawa waɗanda suka jawo Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misalai a cikin Alƙur'ani, irin su inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah yake cewa baya jin kunya ya buga misali da sauro da abin da yake bai kai sauro ba. Don haka kaga wannan yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana buga misali ne saboda wasu dalilai, saboda wasu hikimomi waɗanda suke masu girman gaske. Don haka a gurare da yawa Allah yakan buga misali ba don wani abu, don ya tabbatar da tauhidinsa ko manzanci ko kuma tashin alkiyama. Idan muka kalli ayoyin ƙarshe-ƙarshe na suratul Hajj, Allah yana cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ku mutane, an buga wani misali, ku saurare shi ku ji. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Waɗanda kuke bautawa waɗanda ba Allah ba, ko da sun haɗu ba za su iya halittar ko da ƙuda ba. Kaga wannan a nan gurin Allah yana tabbatar da tauhidi ne, saboda me? Idan dai ya zama gunki ba zai iya halittar ko da ƙuda ba, to wannan yana nuna cewa bai halatta a bauta masa ba. Don haka kaga kenan sai a dawo a bautawa, sai a dawo a bautawa Allah. Kaga wannan kenan yana nuna mana fa'ida da kuma mahimmanci wanda za mu samu duk lokacin da muke saurarar al'amthal, ma'ana wajen buga misali. Yana daga cikin fa'idojin buga misali waɗanda za mu samu shine tawdihul ma'ani annafi'a wa tamthiluha bil umuril mahsusa, ma'ana bayyanar da ma'anoni waɗanda suke masu amfani da kuma kwatanta su da abubuwan da za a iya gani ko a taɓa. Liyasira alqalbu ka'annahu yushahidu ma'aniha ra'ayal ayn wa hadha min inayatil bari bi ibadihi wa lutfihi. Duk lokacin da ya kasance ana buga misali, to za ga abubuwa da yawa sun fito. Kamar yanzu Allah Maɗaukakin Sarki da ya buga misali a cikin suratul Az-Zumar, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yanzu misali mutum ne yake da bawa shi kaɗai da kuma mutumin da yake ƙarƙashin wasu mutane da yawa. Mana wannan bawan mai gidansa ɗaya ne, wannan bawan kuma iyayen gidansa suna da yawa, waye zai fi jin daɗi? Kaga wanda yake da bawa ɗaya. Kaga a nan gurin Allah yana nuna wanda yake bautawa Allah shi kaɗai da wanda yake bautawa gumaka da yawa. Da haka kaga kenan wannan yake nuna mana cewa yana daga cikin maqasidu darbil amsal shine zai bayyana ma'anoni, abubuwa da yawa za su fito kamar yadda kake ganin su. Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa al-amsalu kulluha qiyasatun yu'lamu minha hukmu al-mumaththil min al-mumaththal bihi wa qad ishtamala al-Qur'anu ala bid'atin wa arba'ina mathalan tatadammanu tashbiha ash-shay'i bi nadhirihi wa taswiya bainahuma fi al-hukm. Wa qala ta'ala wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Ibn al-Qayyim yake cewa duk wasu misalai da kake gani to ana yin kiyasi ne tsakanin abin da aka kwatanta da kuma wanda aka kwatanta da shi. Kuma Alƙur'ani ya ƙunshi misalai sama da 40. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani waɗannan misalan muna buga su ne, amma ba wanda zai gane su in ba wanda yake malami ba, yana fahimtar abubuwa. Yana daga cikin hikimomi waɗanda suke taimakawa wajen mutum ya gane misalai na Alƙur'ani kuma ya ƙara girmama su shine daga cikin manufofin da suka sa Allah ya sa misalai a cikin Alƙur'aninsa shine at-tafakkur fi ayati llahi wa tadabburiha, ma'ana mutum ya dinga tunanin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ayoyinsa ne ba don wani abu ba illa domin kawai ya kasance mutane sun yi tadabburinsu, mutane sun gano su, mutane sun gane abin da yake cikinsu mai kyau. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala a gurare da yawa idan ya faɗi Aya ko kuma wani abun nan, to Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo su ne domin mutane su fahimta kuma su yi tunani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Sai ce wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah ya ce inda a ce wannan alƙur'anin an saukar da shi ne akan wani dutse, to da ka gan shi ya tsatsage saboda tsoron Allah. Allah ya ce waɗannan misalan muna buga su ne saboda mutane su yi tunani kuma su hankalta. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misalai a cikin Alƙur'ani shine saboda a gane bambanci tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda duk lokacin da ake abin nan aka kwatanta abu da abu, to za a gane wannan gaskiya ne, wannan kuma ƙarya ne. Da haka kaga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da cewa gumaka ba za su iya halatta ƙuda ba, amma shi Allah ya halicci sama da ƙasa waɗanda sun fi mutane girma, sun fi kuma ragowa halittun da suke cikin duniya girma. So kaga wannan yake nuna Allah ya cancanta a bauta masa saboda shi ne gaskiya, gumaka ba su cancanta a bauta musu ba saboda ƙarya ne. Waɗannan su ne wasu daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misalai a cikin Alƙur'ani. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan TV Wisal Hausa TV, inda muke muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci game da wasu daga cikin babuka na fiƙihu. Mun ɗauki magana wasu daga cikin babuka na fiƙihu da kuma wasu daga cikin babuka na addinin Musulunci. Mun ɗauki bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misalai a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma kafin nan mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake bayani akan ƙissoshin Alƙur'ani, inda daga cikin abubuwan da muka faɗa shine koya wa mutane ladubba, koya wa mutane ladubba da kuma sanar da su abubuwan da suka dace. Yana daga cikin manufofin kuma ƙissoshin Alƙur'ani shine wa'azantar da mutane. Yana daga cikin manufofin ƙissoshin Alƙur'ani shine sanar da mutane hukunce-hukunce daga cikin ƙissoshi na Alƙur'ani da kuma tabbatar da zuciyarsu da kuma ba su annashuwa da kuma jin daɗi. Yana daga ciki kuma haƙurƙurtar da mutane game da cutar da mushrikai suke yi musu, wato sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da labarin waɗanda suka gabata domin ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara zaburewa wajen aiki ta yadda zai yi gogayya, zai zabura ya yi musabaka da annabawa. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo kisoshin Alƙur'ani shine domin ya yi bayani cewa tabbas a tashin alƙiyama gaskiya ne. Yana daga cikin hikimomin kawo kisoshi a cikin Alƙur'ani shine domin mutane ya kasance an gyara musu ɗabi'unsu. Kamar yanzu idan ka ji aƙiba da ta samu masu tauye mudu, wannan zai sa kai ma ka nisanci tauye mudu. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai da suka sa Allah yake kawo kisoshin Alƙur'ani shine bayani akan gaskiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misali a cikin Alƙur'ani akwai bayyana gaskiya daga ƙarya da kuma tabbatar da tauhidi da kuma manzanci, da kuma hakan zai sa mutum ya yi tunani akan ayoyin Allah Subhanahu wa ta'ala ya kuma fahimce su yadda ya kamata. Masu mu da masu kallon mu, kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka, wannan darasi na manufofin shari'ar addinin Musulunci. Insha Allahu ta'ala a wani lokacin da zai zo nan gaba za mu kawo muku wasu bayanan masu mahimmanci. Kafin lokacin da za mu ci gaba da waɗannan abubuwan, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا